Nan kuma Ubangiji yana ce, wala ta'dhuluhunna, idan kuma matan nan mazajensu sun rasu ko kuma kun sake su, ya ku waliyan lamarin matan nan, ko kuma kai namiji wanda ka saki matarka, to idan ka zama danginta makusanci ne, baya halatta gare ka ka hana mata yin aure. Adlu shine al-man'u was-saddu 'anil nikahi. To baya halatta a gare ku ku hana su yin aure da wanda suke so. In ka zama waliyi ne, idan wani ya saki matansa, to wadda take ‘yar uwarka, bai kamata ka hana ta ga mijinta ba. In yana so, in suna so wato su dawo su haɗu, in yana so yi biko, to ka yarda a yi biko ɗin, kar ka hana ta. Wala ta'dhuluhunna, kada ku hana su, ku jinkirta su ga barin yin aure, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, saboda ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su na sadaki. Wato wannan ya shafi wanda tana cikin auren, idan ka gaji da ita, ba ka son ta, ba ka jin wani daɗi da zama da ita, amma tana da arziki, kana so dai ba za ka sake ta ba, ba za ka yi mata mu'amalar mace na aure ba, saboda ta baka wani abu na dukiya. Saɓanin wanda sha'awarka ta ƙare daga gare ta, wato namijin sha'awarsa ta ƙare daga gare ta, sai ya yi sulhu da ita akan ta zauna ba ta da darare a kansa, akan ya bar ta cikin aure ta ci ta sha, kamar yadda dai auku a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan halal ne, amma ka ratayar da ita, ka hana mata jin daɗin komai akan nufin in ta matsu ta biya wani abu ta tahi, to wannan ba daidai ba ne, bai dace da halayen kirki ba. Saboda wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su na sadaki.
إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
To sai dai idan matar ta aikata, wato ta aikata alfasha, ta aikata alfasha ko kuma fahishatin mubayyana. Anan fahisha takan zo da ma'anar zina, kuma fahisha takan zo da ma'anar harshe mara daɗi, mata mai baƙar magana, ba ta da kunya, in ka faɗi kalma ɗaya ta jera maka wajen 10 ko 20, har ma ka rasa inda za ka sa kanka. To wannan ɗin mafuhshu ne, yana daga cikin fahishul ƙauli. To idan matar ta kasance ta mai yin zina ne, aka kama ta da shi, ba a yi mata haddi ba saboda shahadar ko kuma kimar imanin shahada nisabi bai cika ba misali, ko kuma tana da irin wannan kaifin harshe da muka faɗa da mummunan hali ko kuma mummunan ɗabi'a, ba kunya, ba kirki, ba kalma mai daɗi, ba lafazi mai kyau, zuwa dai ƙarshen abubuwa waɗanda an sani cikin game da wasu mata. To ya halatta namijin ya karɓi wani abu a hannunta daga cikin sadakin ko kuma sadakin gaba ɗaya, kamar yadda dai faɗa a can suratul baqara, illa an yakhafa alla yuqima hududallah. To a nan kan fala junaha alaihi fi maftadat bihi ko. To saboda haka babu laifi idan ya karɓi wani abu ko kuma dukan abin da ya bata ko kuma fiye da abin da ya bata, zai iya ya karɓa. Ma'ana dai ja'izi ne ya karɓi fidda'u ko kuma ya yi khulu'i, wato ya tuɓe ta, ta ba da wani abu ta sami kanta ta tafi. Amma fa ko ma zinan ne ta yi ko kuma halinta dai ba kyau ma, bai kamata ka rataye ta ka riƙe ta riƙon dole saboda sai ta baka wani abu. A'a, ka fito kuru-kuru ka ce mata, idan dai ‘ya'yar mutane, idan kina so ki tahi to na yarda, amma ki biya min abin da na baki, ko kuma ki bani abin da na baki, ko kuma ki bani abu kaza. Idan ta bayar sai ta tafi. Amma bai kamata ka ajiye ta don ka tozarta ta ko don ka wulaƙanta ta ba, don wulakanci bai shafe ta ita kaɗai ba, ya shafi danginta ne. Saboda haka baya halatta. Kuma abin da ake so ga miji ya zama mai halin kirki ga matar. Saboda haka Ubangiji yana ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.